Coronavirus, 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 coronavirus.
COVID-19, Wayo, wayo, coronavirus, wayo, wayo, coronavirus, ciwo, wayo, coronavirus, ciwon da ya sa duniya duk an firgice, baya barin yaro namiji balle mace. Duniya duk inda ka je cece kuce, duk wanda ya kama sai an killace.
Hanyar kiyayewa wannan tamu ce, inda ka hau ka yi nisan tanace. Kunne idan ya ji wuya ta.
Allah ya zaka yi muna nan muna addu'a ba don wajen wannan cutar shigo na coronavirus ta shigo mana nan, to nake ganin a shawarce a nemo mana ƙwararrun likitoci na birni da su taimaka mana wurin ɓauda wannan cuta.
Haka ne, malima.
Gaskiya ne, malima.
Gaskiya ne, malima. Kai tunani, malima.
Haka ne magana kamar lima. To, duba da yanayi da wannan cuta ta koro da baro da ta shigo mana gari.
Gaskiya ne.
Na daɗe ina daman tunanin neman waɗanda suka karatun lafiya a garin nan, kuma sai kaya ya tsinke a gindin kaba.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Ina Mamman da Baffa?
Na.
Su nake nazarin su ne kaɗai suka karanta karatun lafiya a garin nan, su ne yanke hukuncin wanda zan nemo su.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne ranka.
Amma ranka ya daɗe, wannan babban ba ya kamata a ce ranka ya daɗe a je birni a nemo wani wanda suka karatun lafiya, amma ranka ya daɗe a zuwa ce Mamman da Baffa, ni ko wallahi ban yarda karatun su ba, ranka ya daɗe.
Ƙarya kake, ɗan talakawa. Ranka ya daɗe, Mala Addawu, kowa ya san halinsa a garin nan. Ya kamata a duba a bakin cikin nan nasa, har yanzu yana nan ba dainawa yi ba, gashi nan al'umma gari du sun sani, amma a duba.
Sarkin Zagi, na riga daman na yanke hukunci akan wannan shawarwari da ne, saboda haka Sarkin Zagi.
Allah ƙara lafiya.
A je cikin gari a nemo min Baffa da Mamman duk inda suke.
An gama, ranka shi daɗe, an gama, za a kawo su fada.
Maza a hanzarta.
Ina tuba, ranka ya daɗe.
Yauwa, babban abin da ya sa na sa aka kirawo ku wannan guri ba wani abu ba ne da ya wuce wannan cuta take ƙoƙarin shigowa ta karo da baro.
Gaskiya ne, ranka shi daɗe.
Duba da yanayi na nazari kaf cika garin nan da batsewarsa, na ga babu wanda suka yi karatun likita da ya wuce Baffa da Mamman.
Wato ranka ya daɗe mai gari, ba wai kaɗe ka ba. Kan faɗin karkarar nan mu kaɗai ne muka fita muka je muka yi karatu muka san me yake faruwa. Ka mata zamanin Hitila ba mu muka ƙirƙiro mai na cutar da ya dinga mammanna mutane ba.
Ai
Akwai wani zabgegen sirinji yana nan. Shi zan fara kai zan fara yau daga kafin shi ba ta kama ka ba.
Ai shiru nai.
Eh, jaka guda guda mutum za daga biya ayi kai ka ɗauko wannan daga taka.
Ai shiru nai.
Ka bincike me ga garin nan, in dai ka ba mu oke to ba damuwa mai gari.
Ai shiru ne dama tun da aka ce wannan cuta ta danno kai, na san dole za a nemi.
Aha.
Amma saboda yanayin garin nan, idan yallaɓai bai magana ba dama mu fito.
Eh, to ka akwai masu kumbiya kumbiya, akwai masu ciki.
To, abin da nake so da ku, garin nan dai naku.
To.
Na kuma wakilta ku, na yanke hukunci ku ne za ku kula da mutanen garin nan, a duba a kula sosai, a gaya musu yadda za su yi maganin abu.
Aha, wannan an gama, yanzu za mu sa a yi shela.
Saboda haka a aiki sosai, a kula da jama'a.
An gama.
Maganin abin yadda ya kamata.
Yanzu abin da za a yi, za ka je ka tattaro mana kayan aikin mu, za mu fita, saboda aikin nan ba na zama ba ne.
Aikin nan ba da zama ba ne.
Ni ma zan yi zan je in tattaro nawa, za mu fita aiki.
Daga nan malliman ku biya ta gidan shi. Sarkin Zagi, a je a zaga gari.
Insha Allah.
A je kuwa ciki da waje.
Insha Allah.
Ko ina su samu labarin za a zo a fara duba lafiya.
Insha Allah.
Yawwa, a tahi kada a kasa a gwiwa, Baka da matsala in Allah yadda, kuma abu maganin ta an yi lokaci.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Matsayin san kira ya je a
Kai kai ma da kai a bakin kogi zan je fito da kayan aiki.
Kuwa jama'an gari, mai gari ya gaishe mu, ya kuma ya gaishe mu, ya ce a faɗa maku akwai rigakafi ta wannan cuta da muke fuskantar ƙalubale a kanta ta coronavirus. Ye kuwa jama'an gari.
Matsala ta da wani hamago ne, tun ɗazu nake jiran shi yake zo. Na ma rasa me nake.
Salamu alaikum.
Wai ina ka je ka zauna ne kada Allah kai ga harkar da za a samu kuɗi ta zo ka
Ina can ni da mutumiyar, ka san Ajiya Aisha mai wake tana ta masifa, wai wannan abu a gida ma amma bakin ciki.
Wai ya naga to kama wani sakun da fuskar.
Ai dole kai ma kai, ka san ita wannan cuta ana iya ɗaukan ta a ta numfashi. Dole ya kayi rigakafi, kai ma ka tsare kanka kafin ka kare al'umma.
Da mun gama haɗa kuɗi muka samu kuɗi. Ka sani mutumi na raba.
Ka gano ni kenan.
A shiga gari koyi.
Eh, yanzu za mu shiga kayan aikin ne a nan?
Kayan aikin ne a nan wajen. Ni guduman nan ce da baka ɗauko ba irin wacce muke
Za mu nemo ta. Zo mu je kai dai mu fara ta gidan mai gari.
Ok, to. Salamu alaikum. Ka tsaya daga nan mu.
A to ai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, su waye haka?
Eh, mafa ne.
Da mama.
A'a, kai, ku shigo, ku shigo, ku shigo.
To.
Likitoci ne na ba.
Mai gari, ai Allah ya kawo.
Kai, Baffa da Mamman. Wai aiki har an fara kenan.
Aiki har an fara.
Gaba ɗaya kan kama.
Wallahi an
A ka kira mana iyalinka ita ma.
Laure! Laure!
Na'am.
A'a, karaso, Karaso, likitoci ba sun bayyana, ga Baffa da Mamman sun
Mai gida. To.
Wannan ai psychology ne ko? A fara bana hannunka da farko.
Dubai, Dubai. Yaya?
Kefa.
Lafiya, mai gida.
Masu kula da lafiya ne, wannan cuta ta zamani ko da baro da ta
Yaya?
To, shi kuma sabon
Kamar na mai antimalaria.
An gama.
Eh.
Sannan kuma.
Sannan kuma akwai dokoki wanda ya kamata in gindaya muku, wanda ya kamata ku gama ku kiyaye.
To ke kin ji.
Dole.
A daga farko, mai gari, idan ita uwar gida tana wannan ɗakin, kai kuma kana wancan ɗakin.
Saboda yanayi.
Saboda yanayi.
Yawa.
Numfashi baka gama wannan doɗa hancin shi ba. To dan dai Allah ya sa ni din dama asali na bature ne yasa bata doɗe mun hancin ba. Amma dole za ku bambanta gurin kwanciya. Sannan kuma kullum ke za ki ringa dafa ruwan zafi da barkono a ciki, ki sa karara ki ringa yin wanka.
Dole.
Dole ki ringa yin wanka da karara.
Saboda cutar irin ta kama ta.
Sannan kai kuma kullum ka kwanta barci, in ka cire rawaninka, ka ɗan ringa samun guduma kana kwankwasa kanka gwan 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 gwan.
Kamar sau 37.
Gwan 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 gwan. Yawwa, kamar sau 37 zuwa 40. Saboda ita wannan cuta da kake gani, wato wani bature ne kirkiro ta, wai shi wa yake da suna ko Tifi Firita Kafur.
Eh, yawa.
Eh, Tifi Firita Kafur wannan da kuka da a makarantar nan.
Ai classmate ɗina ne.
Dole sai ka kiyaye. Eh, sannan kuma da abin da aka in ka tashi.
Ai dai abin da kuka ce mun fi
Eh, akwai abin da ka samu ka dinga samun garwashin wuta. Kullum da safe, ka gane? In ka sa garwashin wuta haka, ka dinga zama akan shi.
A kasko. Ai ya san kasko.
Yawwa.
Yawa, ka dinga zama a kai.
Ka gane? Eh.
Zaman da baro da kake
Zaman da baro in ka zauna, zaman da baro.
Akan garwahin.
Yawwa, in ka zauna na tsawon 'yan mintuna sai ka tashi.
Wannan abubuwa muna yi ne saboda kai mai Kiyaye.
Muna yi ne saboda kai mai gari ne. Ko ba da haka ba, ba za mu faɗa ba. Saboda mu.
To Baffa da Mamman, ita mai ɗakin nawa fa?
Yawwa. To bari an maka bayani. A ke bayani kuma naki da zan fara yi. Akwai wannan yaron nawa. Kin san da yake yana da wannan a cikin shi.
Haka yake.
Yawwa, don haka kullum da daddare za ki ringa zuwa kina ansan magani a gurin shi.
A'a, ka ci gidanku babba. Ya kuma za a yi haka? Me zai hana ni na rinka zuwa ina karɓo mata?
Ma dinga kawo a gida.
To shikenan, ma dinga kawo a gida.
Ka gani, ai ya fi sauƙi haka.
Yawwa. Sannan kuma kullum za ki ringa dafa ruwan zafi da karara, kina zuba barkono a ciki, ki ringa yin wanka da kullum sau 7 a rana. Abinci cokali 2 za ki ringa ci kullum. Amma kuma cokali 2 ki sa yaji cokali 4, sai ki zuba abinci.
Kai, wannan masu bulan ma da na ce musu kawun 10,000, wani ai ba zai mun ma ba bene ma da zan yi. Wallahi ƙauyen nan gwara na bene na mutum in zai sai dai in ya mutu. Ai shi kuɗi ai gaske ne, ba ga gaske ne arziki. Gwara kawai gina bene na na hutawa ta ya fi kwanciyar hankali, amma kullum yau na tafi birni na rawa ƙauye, ai gwara ƙauye ne zama na ma ƙauye na kawai.
Salamu alaikum.
Eh, ka san ai mai kuɗi ne.
Eh, a'a, yanzu ana sa ya tashi.
Mai kuɗi ne.
Salamu alaikum.
Ka san haizu ba lalle ba da daga.
Ba ruwan kolo na
Mai gida, ana sallama.
Ya kuwa.
Mai gida, ana sallama.
Daɗe.
Wallahi su Mamman ne.
Eh, ga wani lafiya.
Ranka daɗe. Barka da
Ya su gwagwadin, ya su Ramatu?
Wallahi alhamdulillah.
Dama mun zo ne a za mu duba ka saboda wannan cuta ta coronavirus.
Corona virus.
Yawa, ni ka ce za mu zo mu duba ka. Yanzu ma da gidan mai gari muke, mun duba shi, muka ce babu wanda ya cancanta a garin nan mu ƙara duba in ba kai ba.
Saboda kana da kuɗi je za mu ce gwara mu zo wurin ku ku manya.
Kai.
Yawwa, eh.
Gaskiya to ai gaskiya dama a matsayin mu na attajiran wannan gari, muna goyon baya 100%. Na biyu kuma za mu taimaka da aljihunmu da ƙarfinmu.
Allah ya saka da Allah ya saka da
Allah ya saka.
Kowa kamar Allah ya bambanta mu da su. Dole mu taimaka wa rayuwar.
Na'am,
Bismillah, Bismillah.
Yawa, yawa.
Yawwa, sanun ku da zuwa.
Yawa, yawa.
Ya kwa, ya kuwa. Ai wato Alaji, akan wannan cuta da ake kira cholera baro shine muka zo mu yi bincike, mu yi gwaje-gwaje, ka san ku manya ne.
A tsare al'umma.
Eh, da aka bismillah.
Ya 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 ya.
Physics.
Saura bare mai
Hajiya, har da keke ne.
Ya ya.
Kai, wannan chemistry ne.
Ka gani ai.
An samu ala chemistry ne. Wato Alaji, kuma da Allah ya sa din Mun zo da wuri.
Yan ba su mun zo.
Da za a iya samun matsala.
To.
Saboda ka zo na abu a lokacin
Chemistry da physics.
Kai.
Allah ya taƙaita wahala.
Allah ya taƙaita wahala.
A Allah ka kusa ka ruwa kun kiyama.
A Bara dan faɗa maka wata ɗan doka, Alaji.
To me ya faru kenan?
Alhaji, kana yawan cin kitse dan na ga kusan dura na juma yanka a can wajen dandali inda ake zama yanka kasa an kada sa an yanka. A daina yanka sannan saboda a jikin yima ana samun koro labaro.
Dole.
Eh, sannan kuma Yawwa, ka daina cin nama.
Ba zai kenan da yanzu. To ke kin ji.
Yanzu ka san me kamata ka maye cewa irin ganyen darbejiyan nan dai za ka dinga sa, yawwa.
A'a.
Duk ɗacin sa haƙuri za ka yi.
Yawwa, ganyen darbejiya a dinga samu ana tafasa shi, kana dan baɗa mai kuli-kuli kana ci. Ke kuma abin da zan gaya miki, kin ga wato Alaji, ki yi haƙuri daga nan Alaji, saboda dole Alaji kai baka kulle kanka na kwana 2, saboda kai ne kake da filin, saboda ka san Alaji ba ka kamata ba ina zamanin Lami mai koko tun halaccin da kamar da 'yan sanda za su kama tun yasa da yasa an daga kunya nake ji Alaji. Wato Alaji, ka kulle kanka na kwana 2 a daina ganin ka kana yawo.
Wannan fa ƙauna ce ta sa.
Ƙauna ce ta sa. Ka san duk lokacin da aka zo za a kama ni akan wata suna zargina wani na satan masa tinkiya, tun a lokacin ya sa.
To wannan kuma wannan to ne ai duka ana tare.
Shi ne Alaji.
Kuma ni babban tayin hankali na ba ma ni mutuwar ba ma. Kun ga nan amaryata sabon aure ne, ban haihu ba.
To fa.
Har yanzu ban da magaji. Duk dukiyar nan tawa da na bari, waye zai bi bayan ta? Babu. Babban tayin hankali na kenan ni yanzu. Saboda haka dole mu ba ku haɗin kai sosai 100%.
Yawa, to dan haka Duk abin da
ku aka zamana.
Kawai ni dai abin da zan gaya maka, kai dai taka tafi ne physics ce da kai, ka kulle kanka na kwana 3.
Zan kiyaye wallahi.
A uwar gida, Ki ringa daddaka mai tattasai da attaruhu, kina ki ringa dafa mai yana ci.
Wallahi zan kiyaye.
Mai gida, ni fa ban yarda da wa'annan likitocin ba.
Me kika ce?
A'a, ba fa da ku take.
A to.
Magana mu ce wannan.
Ci gaba da yi masa bayani. Ai na gama haɗa shi.
Ka haɗa shi ne ko?
Na haɗa shi.
Da ma dai zan warke ai ko?
Za ka wai a.
Na ce ba ni nan magani.
Buɗe bakin ka. Ana neman ma lafiya kana wasa. Cire mai hular. Yawwa. Kan yana ɗauka?
Ai wato kai Alhaji baka san wani abu ba, ka san da yake mutane.
Assalamu alaikum, malami na sati.
Mala dawo.
Ka wani lafiya? Wallahi daga na je dan
Wallahi ni ma ka ga wai dan gangin nan nake dan gyara ana ga sai abubuwa sun Mu zauna mana, bismillah.
malam. Wai malami na sati, kana labarin kuwa wannan da aka kawo malaman lafiya su Mamman da Baffa sun zo sai barna suke a garin na malam, kuma mai gari ya ɗore musu gindi.
Wai Mala dawo. Mutanen nan kowa ya sani a garin nan sun tafi birni sun je sun yi aikin lafiya. Sun zo kuma su taimaka mana su ceci rayuwarmu, amma ba ku da aiki sai kushe su, ku tsaya a nan ku ce ba su iya ba, ku je nan ku ce ba su iya ba. Ya kuke irin wannan ne dan Allah? Mutanen nan cikakkun ma'aikata ne, cikakkun likitoci ne, kuma mu mun yarda da su. Yanzu haka ma da ka gani jiran su nake su shigo gidana ni da iyalaina su ba mu kariyar da ya kamata.
Iyalan naka aka sa su
Wannan cuta coronavirus ɗin nan akwai fa matsala fa, duka garin nan sai mu kare.
Kuma yanzu mai gari ya ce su shigo lungu da sako su zo su taimaka mana, su taimake mu, amma ku ba ku da aiki sai dai ku je ku dinga munafurci, ku shiga nan ku ce ba su iya ba, ku shiga nan ku ce ba su iya ba. Da Allah tashi ka tafi da Allah.
To
Ni da na san wannan magana zaka min, wallahi ba zan baka masauki ba. Da Allah tashi ka tafi da Allah.
Shikenan.
Allah. Ku duk abin da aka zo da shi sai kun soke kun Da sauransu.
Sai an jima mai na sati.
Mai gida, barin kawo ma ruwan.
To. Hai. Da waje na. A'a. Kin san ni fa gaskiya dokan nan fa da yaran nan suka kafa fa gaba ɗaya fa hankali na fa bai kwanta ba. Gaba ɗaya ba na jin daɗin dokan nan. A ce wai yanzu a gidan nan ni kaɗai zan rinka shiga ɗaki ina kwanciya, ga kullum dan jaraba sai na je na karɓo wani magani. A ce kuma wai abinci an hana ki cin abinci ne cokali uku.
To, da ni ma dama wannan abin da aka faɗa. Na dai yi shiru ne kawai, bana son ɓata maka rai, amma ba wai don raina ta so.
Kai, gaskiya dokar nan da yaran nan suka kafa ki ƙyale ta kawai. Ki rinka cin abincin ki, kina dama cikin ki tab da abinci.
Allah
Allah to duk girman nan na kallafa duk na faɗa, ni ma abinci zan rinka ci yanzu. Kuma kwana ɗaki ɗaya ba fahi. Dokan nan kawai a manta da ita. Ko ya kika gani?
Wallahi haka ma ya yi.
Daman kawai na ce bari in zo mu zauna mu magana.
Eh.
Yanzu kawai abin da za a yi, me kika dora ni?
Yanzu dai za a ɗaura tuwon.
To a tashi a je a dora. Tahi maza, ina nan ina jiran ki dan ciki na ma ya fara kugi.
Wallahi jiya da muka haɗa abin da na yi farin cikin abin da kika yi mini sosai. Wallahi ni kaina na sani wallahi tallahi. Saboda kina faranta min rai sosai.
Ai na gaya ma mun kwahi kaji.
Kai.
Ai shigo cutar nan tun mun murmure.
Yau kai kai.
Na san ba da masoyi.
Eh, makare. Salamu alaikum, kai kai.
Makana ya mu.
Show you about something. Kai.
Menene haka? Wannan irin shirme ne.
Yi mai bayani.
Kai, da nan.
Me ya
Na ce ka da nan.
Ka koma gefe.
Likita.
Likita.
Za mu Za mu ba ku shawarwari akan wannan, kaga da yau ma daina zuwa nan.
Doctor by position.
Hauka ake?
Hauka ake?
Mai ɗan ƙasa ya amfana.
Mai ɗan ƙasa ya amfana.
Aunahi, aunahi, aunahi.
Auna me za ka auna?
Kai, dakata.
Yaya, yaya, yaya.
Bugun shi 220. Same two biology.
Ba yanzu to ya kamata a yi da.
Kai, ba ruwanka da ita. Na gaya ma an ka taɓa da zan iya ma duk abin da.
Da nan, da nan taimaka ma za
A ba wani taimako. Kai, wai kowane irin likitoci ne da Allah?
Wa all to
Wani irin likitoci ne?
Ratiku ne amfani.
All able to cover to cover.
To ke yake na aika ta nan.
Coronavirus kai zo mu shamce.
Kula kina sani. Corona ce da yi.
Corona ce da yi.
Ka ga gani ai.
Ƙaryar banza ce, ba abin da muka sani.
Ka dai gani.
Ƙaryar banza ce.
Ka ga mana.
Ka ga mana dan kwalisa. Romeo ma da ya mata kai.
Sabon kan naka so ka zo mu baka magani.
Eh. Sannan kuku.
Yawa, aikin banza aikin
Ke mai awara, ba mun baki kuɗin ki ba, to ki tashi ki ƙara gaba mana. Tashi ki tafi.
Kai kai kai.
Yawwa. To.
Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Barka
A kai. Even is very is morning is fire dangerous living on Ah.
It's light, it's light. Saboda pin of fine.
Kun san me, mu daga turawan mallaka ne, an turo mu ne akan wannan cuta taku coronavirus.
Corona virus kuma.
Eh, za mu yi bincike ne a ƙauyen nan, mai gari ya ba mu umarni saboda mu taimaka muku. Yawwa, mu fita da ku tun daga America muka zo.
To.
Eh, even is very is morning, ka gane, daga America muke mu.
Kai ba babba ba ne dan gidan Ramma mai koko?
A to ni ba babba ne ba, mun je America ba mun yi karatu ɗaya muke da ku.
Kalle ni, kalle. A same country of everything is coming live.
Light, light, light. Irin ya ɓaci wallahi ba za mu wannan rigakafin ba.
Allah, mu matsalar kuna mana turanci ba mu san me kuke faɗa ba.
All everything to cover us to cover.
Wannan Fatima, wannan bulkumaye ne. Ba su iya.
Ya kamata ka gaya mana da Hausa.
Dangerous.
Ka gaya mana da Hausa.
It's dangerous.
Yana nufin za a auna ku ba da haɗin kai.
Every time is dangerous.
Yawwa.
Yar uba.
Yaya, yaya.
To a tuka aje ko daga ina wannan ta kama shi.
Ta kama shi.
Subhanallah. La ilaha illallah.
Dakata, za mu magance ma ita, dakata.
Da Allah likita, yanzu me abin yi?
Ruwa za a
Me abin yi?
Sai an baka ruwa.
La ilaha illallah.
Jona ma ruwa kai, ai kai daga nan ma.
Subhanallah. La ilaha illallah.
Jona mai, jona mai. Jona mai.
Kuma a baki za a sa?
Sa mai ruwa.
La ilaha
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ka mun zo.
Da ba mu zo da wuri ba, ba ka ƙara minti 30 ba a raye. Samun ruwa.
Sai fa ka shanye shi duka.
Yawwa. Yawwa, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wato every is able to come to cover and psychology time.
Za ka fitar da kanka daga cikin al'umma. Abin da yake nufi kenan. Yaya?
Wannan ka sami injection guda ɗaya.
An gama.
At every time to copy.
Haka yake.
Living now today.
Light, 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 Allah ya taimake ka.
light.
Kaga shan
Ba wannan irin jinin Ismail Piano gare shi.
A'a.
Kai, ya wannan ba
A'a, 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 kwantar da ba mutuwa.
Ku kwantar da hankalin Yanzu ana fita zai ku kai shi gida ku kwantar da shi.
Ta haka wannan cuta take. Allah ya taimake shi ma yanzu za ta fita daga jikinsa, za ku ɗauke shi rangaran ku kai shi gida.
Allah ya taimake Eh, ku kai shi gida ta ku kwantar da An jima ta zai farfaɗo.
Ana jima zai tashi da ƙarfinsa. Ku tashi ku kama Kama yi.
Ku kai shi gida. Ku kai shi gida. Ku gode Allah ma mun zo da ba mu zo ba da kwari kai shi yanda ka san na Ismail Piano.
A Ismail Piano kwaraf keken kai.
Kwai da keken kai Ismail Piano.
Ai wannan Ismail ɗin kai kaɗai.
Kai musamman wannan yaron na Nasiru za ka kai wani ɗika ka.
Eh.
Eh.
Yanzu ina muka yi?
Kai wannan ba ka fahimci ba.
Ai yanzu ƙoƙari za mu yi yanda za a yi dai garin nan tunda dai yanzu nawa muka tara ne?
Ina ta zai iya kaiwa 7,000 fa.
Ya kamata mu dan gangara muka samu sati 2 abin da muka haɗa yi mu haƙuri mu bar garin.
Don wallahi dan tunanin da nake wannan fa ya mutu.
An ce fa duk yankin su. Duk yankin su.
Ya shi jikin shi ya mai yawa.
A to.
Ya ga kiki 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 akan ma. Ka san ya daure wannan yaron dan baba gindi.
An yi haka.
An yi haka.
An Kuma abin da zai baka mamaki.
An yi haka.
Yi Ismail Biyano ga baki ɗaya kan yanayin kansa zaka duba zaka tabbatar da mutumin na ko na ba kansa.
Dan ba Allah ya sa shafa bata biyo hannun shi ba.
Yanzu mu ƙoƙari ba mu ƙarasa garin.
Mu maza
Yawa yawa yawa.
Kai, wash wash wash, amarya amarya ran gida.
Ka shiga gida ba wani sallama.
Ah, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. To, salamu alaikum. Hawa. Hawa tawa. Wallahi noma da Alhamdulillah.
Ya kasuwa? To ai yayi dai.
Kai, ni fa wallahi tunda suka ban maganin nan jikina yayi wuri wallahi.
Suwaye ba dai likitocin nan?
Wallahi.
To ai da masu da na gaya maka kai ne baka yadda ba. Sai da na gaya maka kaka yadda da su. Ka ce a wani wani kaza kazan ka ba gashi ba ni akwai wani wanda ya sai min dure ne ka je ka saya musu wai kana gudun mutuwa ko me?
Kuma wallahi tallahi kin ga wai ba cin nama, ba cin kwai, ba cin me, ba duk abu na more rayuwa wai mutum ba zai ci ba bayan kuma mu ga mu Allah ya mana Arziki a cikin garin nan.
Allah ya mana arziki. Ai ta biya musu kan ba ruwa na.
Wallahi rayuwa ta zan mayar kamar yadda nake yi.
Babu wani wanda ya sa.
Kuma ga kuma ni da ke ma tarba mana gurin kwana. Hawa ta haka zai yi baby. Ni da duk da na sauka daga wannan kansilan na fa san fa gwamnati sakataren gwamnati duk na san su zan sa a kamun likitoci daga jiha kawai su zo original suna su mana test a nan masu baka result ɗin.
su zo su duba mu. Yawwa, shi ma ka gane. Yanzu kan mun daidaita.
Ya shi kenan.
Ha. Ni fa gaskiya abin nan fa ya fara damu. Duba da yaran nan Mamman da Baffa. Yaran nan anya ko karatun likitan nan nasu na gaske ne? Ga wasu dokoki da suka himfiɗa mu ni daman tuntun na riga na yi watsi da wannan dokokin da suka himfiɗa.
Allah ƙara lafiya.
To ai ranka ya daɗe ni dama tun wuri ma gaya maka ne babba. Da na je ofis a matsayina na tsohon kansilan garin nan mun san duk wata shige da fice. Na je na samu babban likita na jiha sai nake gaya masa mu ai yanzu Allah ya rufa mana asiri mun samu likitoci suna ta mana aune aune da sauransu. To sai na bahi statement ɗin yadda suke wa sai ce ai kwata-kwata ba haka ake yi ba. Nan muka garzaya ni da shi har ofishin mai girma gwamna sai ce to ba matsala zai turo mana sababbin likitocin za su zo su yi mana aune-aune wanda insha Allah za a cimma buri. Amma dama waɗannan dama ni dama karatun su na da saboda dokokin da suka bayar ɗin nan ya za a ce kai da baka lafiya a ce ma kaza a ce ma kaza abin da su yayi yawa kuma su ne can su ne can. Ni dama tun dama ni bai dama da karatun da suka je suka nema zai wahala ma makarantar da suka je ma in karatun masu
Ka ji masu kuɗi.
Gaskiya ne ranka ya.
Ina muke da aiki da za mu je mu shige da fice irin naka? Eh. An mu je mu samu zama da manya.
To ai in ba mu taimaka wa talakawan mu ba.
Gaskiya ne wannan magana ta ku ce masu kuɗi.
Eh, ku ne ya kamata ce kun shige da fitan da za a kawo sauƙi a cikin garin nan.
Gaskiya ne, wannan magana haka take, ranka ya daɗe. Maganan nan da Alhaji ya zo da ita, gaskiya ya kamata a duba.
To dama in
Sarkin Zagi, wai wannan motar da na ga ta shigo su wane ne ne?
Ranka ya daɗe.
Tahi ka je ka duba.
Bara a je a duba.
A'a, ai ina ma kyauta zaton ma bakin mu ne ai suka shigo.
To.
Alhamdulillah.
To, masha
Alhamdulillah, su ne ma suka shigo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Dakta, sanin ku da zuwa.
Barkan ku da zuwa.
Barkan Gida, sannan ki malama.
Barkan ku da zuwa.
Barka da zuwa. Ai mai gari, su ne mutanen namu da nake gaya maka. Local government ta turo mana su don su yi lafiyar akan wannan corona.
A da kyau, sannun ku da zuwa, sannun ku.
Barkan ku da zuwa, dakta.
Yawa, Allah taimaki mai gari. Da fara da suna na Dr. Muhammad Garewa, kuma an turo ni ne daga gwamnatin jiha na cewa mu zo garin nan saboda mu yi gwaje-gwaje na musamman. Na zo ne daga ɓangaren cututtuka na musamman, ma'ana cututtuka waɗanda ba a san su ba, wanda suke ta kunnuwa cikin jama'a. A tare da ni akwai 'yar uwata abokiyar aiki, za ta faɗa muku suna.
Assalamu alaikum, ranka ya daɗe. Sunana Dr. Fa'iza Muhammad.
To, a zahirin gaskiya an sanar da mu cewar a ƙauyukan nan akwai wasu ɓata gari wanda suka shigo garin nan suna ta abin da bai dace ba.
Gaskiya ne.
Kwarai kuwa.
To, yanzu mun zo gare ka ne saboda a ba mu haɗin kai, za mu yi aikinmu cikin kwanciyar hankali, saboda su cututtuka wa'anda ba a san su ba, in ba a wayewa da mutane kai ba, to za a yi ta dambarwa ne a cikin abubuwa har a zo a samu matsalar da ba ita ce.
To alhamdulillah, na ji daɗin zuwan ku gaskiya, kuma na yi farin ciki da zuwan ku, duba da daman abin da ya ta faruwa a baya, yanzu kuma in Allah ya yarda mun san za ku kawo mana ɗauki da tallafi. Saboda haka sarkin Zagi, a je a zaga a kira mutan gari kaf.
Insha Allah.
Gaba ɗaya ina son ganin sa a
Allah ya ƙara lafiya.
To alhamdulillah, babban abin da ya sa na tara ku a nan gurin ba wani abu ba ne. Duba da wannan baki da muka yi ƙarƙashin tsohon kansila kuma sun zo gurin nan.
Wannan gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Dan Allah dan Annabi, mutanen gari a ba da haɗin kai, a ba su haɗin kai 100% don mu samu mu killace kanmu da wannan cuta da take nufowa al'ummar musulmi.
To likita, za ka iya musu ƙarin haske.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawwa, da farko dai ina wa kowa barka da zuwa wannan guri. Kuma sunana Dr. Muhammad, mun fito daga cikin birni inda aka turo mu za mu dan wayar muku da kai akan wannan sabuwar cuta da take tunkarar mutane. Wato wannan cuta mai taken cewa coronavirus ko kuma COVID-19, da Hausa likitoci suka yi mata lakabi da cewar cuta mai sarƙaƙe numfashi. To, ita dai wannan cuta sabon al'amari ne, ba wai wani tsoho ba ne, a'a, sabon al'amari ne. Misali, a irin fahimtar likitoci da suka yi, suna cewar ita wannan cuta tana da abubuwa da yawa kuma tana bullowa ta hanya daban-daban, kuma cuta ce mai saurin yaɗuwa a cikin al'umma in ba a yi saurin an kawo ta ba. To, akwai hanyoyi na magance wannan cututtuka wanda mutane idan za su iya kiyayewa, shine kuma za mu yi muku bayani akan irin wannan cututtuka. Misali, kamar gyara muhallinmu ya zama dole. Duk abin da aka yi amfani da shi a gida a wanke a killace shi. Yawan mu'amala da mutane, in ka yi ka gama ka wanke hannunka. Yawan shiga ban ɗaki ka fito daga gidanka, shi ma ana da buƙatar ka ɗan samu sabulu mai kyau ka wanke hannunka. Duk wannan kariya ce Muke dan samu daga irin wannan ita cuta. Sannan misali, yawan mu'amala da dabbobinmu, mu nan a karkara muke, muna mu'amala da kararenmu, muna ɗebo itace daga ƙauyuka. To duk inda muka je muka dawo, mu samu mu wanke hannunmu, mu killace kanmu. Yawan musabaha, idan ka yi ka gama a cikin al'umma, ka wanke hannunka. Yawan zama a majalisa ba tare da wani dalili ba, a tare a guri ɗaya, shi ma wani abu ne da yake kawo wannan cuta. Ya kamata mu dinga gyara irin wannan abubuwa. Duk da haka, in dai muka samu muka killace kanmu da irin wannan abubuwa, insha Allah muna kyautata zaton ba za ta yi tasiri a cikinmu ba.
Gaskiya ne, dakta.
To sannan daga haka kuma mun zo da kayayyakin aiki wanda za mu yi gwaje-gwajen cututtuka, ba ma iya ita wannan coronavirus ba, har da cututtuka da dama, wanda idan muka yi wannan gwaje-gwaje muka ga abin da muka samu, insha Allah sai magani ya biyo baya da irin shawarwarin da za mu baku na kare kanku daga wannan.
Godiya muke, dakta.
Gyara muhalli ya zama dole a ko'ina a cikin faɗin wannan ƙauye. Misali, ba ma iya wai a ce wai likitoci sun yi bayani ba, a addini ma ita tsafta wajibi ce. To mataki na farko kenan. Sannan mataki na biyu, yin mu'amala da jama'a a guri da yawa. To mutum yana da buƙatar ya samu takunkumi.
Takunkumi irin wanda muke sawa jakunan nan namu ko kuma shanu?
A'a, ba shi ba. Ma'ana face mask wanda za ga ana ɗan sa shi, ɗan ƙarami ne haka, wanda za ga shi kamar blue haka yake, akwai baki. To irinsa idan ka sa ka kare hancinka, insha Allah ana kyautata zaton, saboda ita cutar ba ta da ƙarfin da ko yaya idan ka sa abu ka kare fuskarka, to ba za ta shiga irin wannan ba. Hanyoyin gane mai ɗauke da wannan cuta suna da dama, da haka za mu yi muku bayanin wasu hanyoyin. Misali, wanda ya kamu da zazzaɓi mai ƙarfin gaske, yana fama da mura mai ƙarfin gaske, zubar da majina mai ƙarfin gaske, to duk inda aka samu wannan ya kamata a yi saurin killace shi a guri ɗaya saboda gudun yaɗuwar wannan. Sannan duk inda aka samu wannan, duk inda ya yi atishawa ko kuma ya zubar da yawu, a yi saurin rufe wannan abun saboda kar ya yaɗu cikin al'umma. To don haka mun zo da kayan aiki wanda za mu yi gwaje-gwaje. Daga nan insha Allah inda muke za mu fara. Muna neman izinin mai gari da za mu fara wannan aiki nan ba da jimawa ba. Ina ganin assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu za mu fara awon mu ta kan mai gari insha Allah yanzu nan ba da daɗewa ba. Ita kuma abokiyar aiki na za ta duba matan gari. Yawwa, shine.
Sai ka ce ba mai gwaje-gwajen ba. Ni fa ba yadda ne da mutanen nan ba.
Kallon su kawai.
Na samu.
Yaya? Yaya?
Lafiya dai ko?
Gari, wannan 'yan asalin garin ne ko?
Yan garin ne, su ne likitocin garin ma ai.
Da muke da maganin ta.
Da muke da maganin ta.
To, wannan za a ƙara musu gwaji na biyu.
Akwai wanda ba ta
A kai, saboda na ga kamar akwai wasu alamomi.
A'a. A'a. Me yake faruwa ne?
Ban hannunka.
Me yake faruwa ne?
Ba ya hannunka.
Ba ka fara bayi, ai kai ne a layi.
Likita. Yau wai mai duba ne ake duba yi.
Mai duba
A ba ya hankali aka yi. Ya ne?
Ya na kada kai wanda aka kai jarka ɗaya wanda aka jawo.
Za ka ji abin da na ji. A to. Duk ba wanda aka yi wa aka yi mu. Jinin ya na kowa ƙarfi.
Ya fi na kowa ƙarfi.
Ƙara al'umma za a yi.
Ƙara al'umma za a yi.
Allah ya an biya mu.
A dole a biya
An saya mana gidan mu'amalan ke.
Dole a biya mu.
A hauka ake?
A banza muka.
Ƙarya kuke ku.
To, assalamu alaikum mai gari. Bayan ɗaukar lokaci da muke muna aune-aune a garin nan, muna gwaje-gwaje, ba mu samu wani saɓanin cututtuka, wasu sababbin cututtuka da suka shigo. Mun dai samu irin cututtuka wanda aka saba gama gari na zazzaɓin cizon sauro, typhoid da sauransu da irin wannan. To, amma bayan ɗaukar lokaci da muka yi muna bincike, wa'annan yaran naka guda biyu.
Mamman da Mati ke.
To, su dai na ƙara gwaje-gwaje a kansu. Sai kuma na gano wata cuta da suke ɗauke da ita. Wato cutar ƙanjamau mai karya.
Babba da Mamman kenan.
Allah ya kare mu.
Coronavirus. Coronavirus. Coronavirus.
COVID-19.
Coronavirus. Coronavirus.
Wayo, wayo, coronavirus. Wayo, wayo, coronavirus. Ciwo, wayo, coronavirus. Ciwon da ya sa duniya duk an firgice. Baya barin yaro namiji balle mace. Duniya duk inda ka je cece kuce. Duk wanda ya kama.
Shin Abba. Yi man saving ɗin shi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Hassan Salisu, wato wanda ya editing din wannan fim din, wato Coronavirus. Eh to, a gaskiya abin da ya fara ban wahala a wannan fim din, wajen inda aka samu matsala da lema ta shigo. Dole za ka yi cutting ɗin, za ka ɗan ja magana wannan, ka ɗan yi baya da ita, ka seta, sannan ka haɗe. Sannan kuma bayan wannan akwai inda aka irin kaiwa da kawowa da yanayin exchange, inda aka ɗan samu canji na waje kala-kala. Wannan wajen nan ma ya ɗan ba mu wahala. Sannan ga irin inda aka ɗan samu mistake, wannan gyare-gyaren da an yi su. Gaskiya fim ɗin nan akwai an sha aiki da akwai abubuwan da gyare-gyare sosai da muka yi. Amma masoya, muna ƙara sanar da ku akwai wani shiri da mu kawo muku mai ƙayatar da zuciya, mai sa mutum ya ji nishaɗi, wato Cibiyar So, yana nan da bayan sa. Mun gode masoya, huta lafiya.
Kar ka tsaya har cikin rumfan mai gari.
Sannu. Na gajiya. Ya kike?
Lafiya lau, ya kake?
Lafiya lau. Gaskiya abin da ya kawo ni gurinki ba wani abu ba ne ba da ya wuce soyayya. Tunda na ganki hankali na ƙi kwanciya. Na ji gaba ɗaya dole sai na zo na same ki na gaya miki abin da yake zuciyata.
Ai ku maza haka kuke. Daga kun gama jikin ku sai kama ɓari, sai a fito da zancen soyayya.
Ni ba haka ba ne ba, babban matsala ta a rayuwa kawai abu ɗaya ne. Har yanzu ban samu macen da zan ba ta yadda gaba ɗaya akan soyayya ta ba. Saboda gaskiya ina da matsala. Ni ba na son yaudara a rayuwa. Na fi son duk abin da za a yi ya kasance na gaskiya ne. Daga baya mun zo muna soyayya da ke, a bisani kuma in zo in fuskanci kin koma ɓangaren wani guri, ko kuma daman ke ma ba sona kike ba. Na fi son duk abin da za mu yi da ke a matsayin masoyi da masoyiya, kin gamsu da ni, na gamsu da ke. Abin da nake so kenan.